Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 41. Akwai shugabanmu a nan wajen, wallahi ba wani abu zai miki ba, kawai dai taimakon juna za ku yi. Ki samu abin da kike so ke ma, ke fiye da haka ma zai baki a yau ɗin nan. Babu wanda zai sani, kuma babu wanda zai ganki. Wani abu ya doka a ƙirjinta da jin hakan, dan tsaf ta fahimci inda zancen nasa ya dosa. Ta zare idanunta a kansa, tana kallonsa cike da tashin hankalin da shi kanshi bai fahimta ba. Ya ci gaba da cewa kuma wallahi ni a duk waɗanda ma nake kai masa babu irinki. Duk 'yan ƙauyen da ke kawo tallan kaya cikin tashan nan ne. To su ma baki ga abin da suke samu ba, balle kuma ke. Ai ina gaya miki sa'ar da zaki raka yau, kai haƙuri mala, amma ba zan iya abin da kake nufi ba. Muryarta ta fito a hankali tana katse shi, kuma duk da hayaniya cikin tasha, ya ji abin da ta faɗa da yake hankalinsa na kanta. Sai ta juya bayanta inda wajen yake da rumfa daga gefen wani shagon kwantena. Ta cire takalmanta ta zauna, tana jin yadda haƙwaran bakinta suka kasa tsayawa waje guda, sakamakon kukan da yake shirin ƙwace mata tana danne shi. Mutumin ya kalle ta daga inda yake tsaye. Takaicin asarar kuɗin da yake hangen samu a wajen shugaban nasa na bi ta kan zuciyarsa. Har zai juya ji ba zai iya dannewa ba, dan ba ƙarya ya mata ba. Shi dai ta hanyarsa ya sani, ba zai taɓa kaiwa alhajin wata mace kamar ta ba. Fata ta kaɗai wata kala ce da ke tsakanin fari da kuma ruwan ƙasa. Wata kala mai ɗaukar hankali. Ba ta da shahararren kyau da a lokaci guda za ka gane shi. Amma ƙirjinta kaɗai da yake gani tun daga cikin hijabi, ya san ba kowace mace ce take haka ba. Da haka a lokaci guda ya canza shawara. Shawarar da ya san tunaninta ba zai iya kubce masa ba. Bai sake cewa komai ba, ya juya ya tafi. Kuma sai a lokacin ƙwallon da take tare a idanun Zainab ta gangaro kan kumatunta. Ba ta taɓa yi wa kanta wannan fatan ba. Ba ta taɓa fatan za a yi ranar da za ta zubar da mutuncinta don biyan wata buƙatar ta ba. Za ta gwammace ta koma inda ta fito da ta yi wani abu makamancin haka. A hankali ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta biyu tana ƙoƙarin goge hawayen. Banda Jawad, babu namijin da ya taɓa riƙe ta a duniya, kuma shi ma nasa daban ne. Baya kallonta da niyyar komai. Yawancin fushinsa ne ma ke sawa ya riƙe ta. Fushinsa da take matuƙar jin tsoro a lokacin. Amma a kwanakin nan, musamman tahowar da suka yi, idan ta kalle shi a wannan yanayin, sai ta ji kamar ta rungume fuskarsa a jikinta tsawon lokacin da ba zai ƙara ganin komai ba bayan ita. Zan aure ki ko baki gama yanke shawara ba. Idan ya so daga baya zan koya miki yadda zaki so ni. Wani abu ya tsaya a maƙogaranta lokacin da ta tuno hakan. Jawad bai sani ba ne, amma halayen rayuwarsa sun sa tun a yanzu ta fara koya. Baiwar Allah, murya wata mace dattijuwa ta sa ta ɗago da kanta bayan wucewar wani lokaci. Fara ce, farin da bata sani ba idan na gaske ne ko kuma wanda ta samu a kanta. Fuskar ta ɗauke da fara'a da ta sa a lokaci guda ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da ke kan fuskarta. An ce min taimakon kuɗin mota kike nema ko? Da zaki tambaya da wani murmushin, kuma kafin ta bata amsa ta ci gaba. Gidan abinci ne da ni a nan baya, kuma almajirin da ke mun wanke-wanke bai zo ba yau. Idan zaki in biya ki kin ga sai ki samu kuɗin motar ko? Babu shawara ta biyu, Zainab ta amince da hakan. Bata ga aibin hakan ba, bata ga komai ba. Da Hausawa sun ce wanda yake ruwa aka miƙa masa takobi, kamawa zai yi. Ƙafafunta suka miƙe a daidai lokacin da nasa suka ƙaraso wajen. Ka ce ta san sunan garin ko? Jawad ya tambaya a cikin gudun da mota ke yi. Gudun da suke yi daga gefen titi, wajen da babu komai, sai ƙasar da ke tashi a baya da zarar sun wuce. Nura da ke zaune a gefe ya gyaɗa kansa. Ta sani, haka baban ya gaya min cewa wai tun da daɗewa ta san sunan garin. Kuma ka tabbata babu wata tasha da ake zuwa garin sai wannan da za mu je? Ya sake tambaya yana zura hannunsa a cikin gashin kansa. Nura ya sake gyaɗa kansa. Ita ce kaɗai a kusa yallaɓai, ita ce kaɗai wadda za ta iya zuwa. Kuma ka gama Isa ya tabbatar mana da cewar ya ganta akan hanya. Jawad ya cije leɓensa na ƙasa. Hannunsa ya ƙara danne stiyarin motar da babu shiri suka ƙara figa da gudu. Abdallah ɗan wan Hajiya Salamatu, wanda bata yarda da tafiyar Jawad ba, sai da ta turo shi ya biyo shi. Ya yi magana daga inda yake zaune a bayan motar. Easy mana bro, za mu isa yanzu ai insha Allah. Jawad ya girgiza kansa. A kowane lokaci mota tashi take a tasha. Za mu iya saɓani ko na minti ɗaya ne Abdallah. Tun yaushe ta fita? Tun safe fa ce ba su ganta ba. Nura ya gyaɗa kansa. Amma ai da tazarar tafiya. Za ta ɗauki lokaci kafin ta isa. Sannan ba ta da kuɗi a hannunta. Sai da kowa caje kuɗinsa a gida yau, duka bata ɗauki ko sisi ba. Kaga kafin ta yi abin da za ta samu kuɗin mota, shi ma wani ɓata lokacin ne. Don haka zaka, me za ta yi ta samu kuɗi? Ba shiri Jawad ya katse shi yana ɗaga muryarsa, kafin ya jiyo da fuskarsa yana kallonsa. Me za ta yi ta samu kuɗi a cikin tasha Nura? Kafin Nura ya amsa, Wayar Abdullah ta yi ƙara a hannunsa, ya ɗauka ya kara a kunnensa da sallama da Jawad ya san kowace ce. Hajiya Salamatu. Dan tun daga lokacin da suka sauka daga jirgi a Kaduna, suka je gidan abokinsa suka ɗauko motarsa da ya bari a can. Ta kira shi da kuma Abdullah fiye da sau 10. Sai da ta fahimci shi yake tuƙin mota sannan ta koma kiran Abdullah. Zai rantse da Allah a lokacin da ya gaya mata cewa zai taho Kaduna a yau. Kalar tashin hankalin da ya sauka a idanunta iri ɗaya ne da wanda ya gani a idanun Hajiya Mardiya kafin tahowarsa. Tsoro ne ƙarar da kuma tare da rasa shi. Wani abu da ya ƙara bashi tabbacin cewa da gaske ita ce mahaifiyarsa. Uwa wadda babu makamanciyarta a duniya. Dan da a kwana ɗaya rak da ta san shi, har za ta iya tarayya da halin da wadda ta rene shi tsawon shekaru ta shiga wajen tunanin rasa shi. Har hannunta ya riƙe ya gaya mata cewa zai da su tafi Abujan tare kamar yadda ta tsara har ma da wasu ‘'yan uwanta. Tana gaya masa cewa akwai tarin wasu ‘'yan uwan nata da za su zo wajensa a yau daga Gombe. Shi ma yana gaya mata cewa baya fatan abin da zai kai shi ya ɗauki wani tsawon lokaci. Bai gaya mata ba, bai gaya mata abin da zai zo yi ba, kamar yadda shi ma Abdullah bai gaya masa komai ba. Kawai ya tsinci labarin ne bayan sun ɗauko Nura a cikin maganganun da suke yi na zuwa neman ta. Ba mu ƙarasa ba har yanzu anti, muna hanyar. Abdullah ya faɗa ta cikin wayar, yana da hankalinsa kan Jawad. Kuma a sanan ne suka fara hango tasha. Daga can kan wani waje da ya ɗan yi tudu, alamar tsauni ne a wajen, tunda hanya tana da hawa da sauka ne da yawa. Ya cije leɓensa, ya sa hannunsa yana ƙara danna kan motar, a lokacin da Abdullah ke cewa insha Allah anti, insha Allah za a ganta. Ya sauke wayar, sannan ya shiga sake tambayar Nura sunan wajen da kuma tazararsa da cikin garin Kaduna. Sai dai Jawad baya ma ko jin su, idanunsa da kuma duk wani abu mai motsi a jikinsa sun tafi ne ga bakin tashan nan. Baya ko damuwa da gudun da yake yi, ganin ya fara shigowa cikin mutane. Tayoyin mota suka tsaya tun ma kafin ya ƙarasa ƙofar tasha, kuma ya fito a lokaci guda daga motar, ya tsaya yana rufe ƙofar mota. Su Nura suka biyo bayansa suka nufi ciki gaba ɗaya. Tarin mutane da kuma hayaniyar da ke faruwa a ciki ta cika kunnen Jawad ko ta wani ɓangare. Wata yarinya ya fara hangowa ɗauke da kaya, kamanninta suka koma da Zainab sak a idanunsa. Har ya fara tafiya sai hangi wata irinta, ita ma daga wani gefen. Ya ga wata da goyo, sannan ya ga fuskoki da yawa daga cikin mota duk irin nata. Sai kawai ya ja ya tsaya. Ya tsaya daidai lokacin da Nura ke tambayar wani inda ake samun motocin Samaru. Wallahi mai gida ni ma matafiyi ne, ban sani ba. Sai dai ku gwada tambayar wancan, na gan shi da rigar 'yan union. Yana faɗa yana nuna wani ma'aikaci da ke aiki daga can gefe. Kuma Nura ne kaɗai ya tafi, yana ganin kwatancen da mutumin ya masa tun daga can. Kuma tun daga can ɗin ya gane. Don haka kafin ma Nuran ya dawo, ya riga ya yi cikin tasha, Abdallah na binsa a baya. Mutum biyu suka samu akan wata mota da ke kan layi. Kuma duk irin tambayar da suka musu, kai tsaye suka nuna cewar ba su ga wata yarinya mai makamancin kwatancen da suka yi musu ba. Amma bara a kira Sani, su ne a wajen tun safe, wataƙila baƙuwar taku da safe ta zo. Ɗayan ya faɗi, yana yin gaba zuwa wani gini daga gefe. Ɗayan ya kalli Jawad sosai, ya ce yallaɓai kar ku saka rai fa. Tashan nan sai mutum 100 su zo a ƙasa da minti 10. Wani ko fuska sama ba za ka kalla ba, za ka karɓi kuɗinsa ka rubuta sunansa. Da ka rubuta kuma shi kenan kai da shi har abada. To ta ma za a iya gane wata yarinya? Bai ƙarasa maganar tasa ba, sai ga wani ya dawo tare da mutumin da aka kira da Sanin. Yana tsaya tun ma kafin Jawad ko Nuran su ce wani abu, ya tambaya, yallaɓai farin hijabi ne a jikinta? Jawad ya ɗaga masa kansa da sauri ya ce of course, ba ta da tsawo sosai. Sanin ya ɗaga kansa shi ma, ai bata je ko ina ba, bata hau mota ba. Ta zo ina ga kamar ba ta da kuɗin mota ne, sai kuma ta tafi. To bayan hakan kuma sai na ganta a zaune a wajen shagon Ashiru, amma wallahi tun ɗazu ne, ban sani ba yanzu ko za a same ta. Ina ne wajen? Nuna mana wajen kawai, cewar Nura. Mutumin ya shige gaba, dukansu suka bi shi a baya, zuwa ɗaya ɓangaren tashan inda ake lodin motocin da ke ƙarasa a cikin Kaduna, Jaji zuwa Kawo. Kuma Ashirin da Sanin ya ambata, shi suka fara gani a wajen yana ɗaukan sunayen wasu mutane a cikin mota. Ba su san me Sanin ya ce da shi ba, dan shi ya fara ƙarasawa kafin su. Idan Jawad na kan Ashirin a lokacin da yake gyaɗa kansa, yana nuna wata hanya da ke gefe. Da haka bai ko ƙarasa wajensu bai yi hanyar. Ya isa daidai jikin wani shago lokacin da idanunsa ya hango masa ita, a lokaci guda tana miƙiya da alamun za ta bi wata farar mata da ke tsaye a gabanta tana mata murmushi. Ta juya bayanta tana fuskantar matar. Ba ta ga tahowarsa ba balle ta gan shi. Da haka bai jira komai ba ya ƙarasa da tako biyu ya riƙo hannunta. Yatsunsa suka lankwasa a cikin nata tun kafin ta jiyo. A lokaci guda ta kalle shi. Ta kalle shi da idanunta a zare, da tsananin tsoron da cikin sakanni biyu kawai ya juye zuwa mamaki. Jawad, bakinta ya furta a hankali yayin da zuciyarta ta buga sau ɗaya.
Ta buga da wani sauti da ta tabbatar da cewa dukkanin sauran mutanen da ke zagaye da su sun ji shi. Ba shiri idanunta suka cika da sheƙin ƙwallon da bata san ta inda ta fito ba. Mamaki take idan shi ɗin ne ko kuma mafarki take. Dan tunaninta ya kasa bata cewar zai iya zuwa ya same ta a wannan wajen kuma a wannan lokacin. Sai dai babu wani ɓata lokaci, ya yi abin da ya tabbatar mata da cewar da gaske shi ɗin ne ba wani ba. Da gaske Jawad ɗin da ta sani ne. Hannayensa duka biyu suka zagaye jikinta, ya rungume ta a cikinsu. Ya rungume ta a ƙirjinsa, ya rungume ta a gaban tarin mutanen da ke wajen, ba tare da tunanin komai ba ko kuma abin da za a ce. Sai kawai ƙwallon da ta cika idanunta ta zubo kan fuskarta. Ta riga ta sani komai ya zo ƙarshe, wahalar da take tunani ta yanke tun ma kafin ta fara. Shikenan ta yi sallama da duk wata wahalarta. Ƙarfe 3:15 na dare. Tana tsaye daga jikin tagar ɗakin. Hannayenta duka biyu dafe da gilashin da aka rufe yagar wanda ta manna fuskarta a jiki, yayin da idanunta ke tsaye kyam akan wanda ke kwance akan gadon ɗakin. An ce mata Ma'aruf ne, kowa ya ce mata shi ne. Amma fiye da minti 10 da take tsaye a wajen, babu wani abu a ƙwaƙwalwarta da ya tuna mata cewar Ma'aruf ɗin da ta sani shi take kallo. Fuskarsa a kumbure take, idan ka ɗauke ƙatuwar robar zuƙar numfashin da aka manna a fuskarsa da kuma gashin kansa da aka aske. Wannan sumar ta Ma'aruf da kullum take tare da hannayensa. Yanayin yadda yake cusa su a ciki kaɗai kala-kala ne, ta yadda take fahimtar wani abu da yake nufi idan ya tun ma kafin ya furta. Da haka gaba ɗaya kamanninsa sun canza, ta yadda ko ba a yi wa mutum bayanin rashin lafiyar da ke damunsa ba, shi da kansa zai kintata tun daga harafin da ke rubuce ɓaro-ɓaro a kan gilashin waje da launin ja, wato ICU. Wani abu ya wuce ta maƙogaranta lokacin da ta tuna sanda ta farka ta riski labarin komai. Fuskar Amma ta fara gani kafin komai. Tana zaune akan kujerar da ke gefen gadon da take kwance, hannunta riƙe da wani carbi kalar yalo. Wani carbi da a cikinsu gaba ɗaya babu wanda zai iya faɗar adadin shekarun da suka san shi a hannunta. Da shi take lazumi kullum, kowace safiya da kuma yamma Allah. Ta rufe idanunta a hankali sannan ta sake buɗe su, tana ƙara kallon Amma da kanta ke sunkuye tana ta addu'o'inta. Yanayin sai ya koma mata iri ɗaya sak da wani lokaci a can baya, lokacin da Maryam ba ta da lafiya, lokacin da suke zaman jinya ta a asibiti. Haka Amma ke zama a gaban gadonta da wannan carbin tana lazumi. Fahimtar cewa yau ita ce ba Maryam ba, ya da mata da zagayen halin da take ciki. Ya tuno mata da dukkanin abin da ya faru kafin sumanta, da ma irin tashin hankalin da ta shiga, ko kuma tashin hankalin da har a yanzu ta farka a cikinsa, tunda bata san me ya faru ba har a lokacin. Bata san ina Ma'aruf yake ba, sannan bata san a wani hali yake ba. Dan a lokacin da ta ga yanayin fuskokin su Munaya da suka shigo wajenta, tunaninta ya gaya mata cewa abin da ya faru ba labari ne mai daɗi ba. Sannan a lokacin ta fara tabbatar da cewa da gaske tunaninta hakan ne, tunda bata gan shi ba. Ta sake buɗe idonta a hankali, lokaci ya nuna mata ƙarfe 12 ne na safiya, wanda haka ya tabbatar mata da cewa har yanzu tana cikin wannan ranar ne, tunda da sassafe ne su Munayan suka zo suka same ta. Ƙofar ɗakin ta buɗe a sannan, Anti Ma'u ta shigo, bayan ta goye da ita ƙarama, hannunta riƙe da wani kwandon kwanukan abinci. Amma ta amsa sallamarta tana juyawa. Ba ta farka ba dai? Ta tambaya tun kafin ta ƙaraso. A'a, har yanzu. Amma nurse ɗin da ta fita ta ce ba za ta daɗe ba za ta farka. Anti Ma'u ta sauke kwandon abincin, sannan ta sauke goyon ‘yar tata da ke bacci, Amma ta karɓe ta. Su tanti suna hanya, ta ce akan kuna suka haɗu da Safiya yanzu za su taho. Kuma sai da ta zauna daga gefen gadon, sannan ta ce ya muka ji da wannan abubuwa da suke ta faruwa amma. Labari haka rana tsaka babu daɗin ji? Amma ta gyara kan yarinya da ke cinyarta sannan ta ce wallahi Ma'u, mu ma haka muka tashi da kira, wai an kawo ta asibiti ta suma. Yanzu su Maryam suka koma suma tare da yarinya da ke wajen ta Hamida. Dan likita ya ce da ta farka za mu iya tafiya. Rashin ƙwarin jikin ne sa ta suma a lokaci guda. Anti Ma'u ta sake gyaɗa kanta tana kallon Aminan da ke kallonta ta tsakanin gashin idonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari fa aka ce ta kusa yi amma. Wannan wani irin labari suka gaya mata? Su waɗanda muka tarar ma a nan sun ce ai tun kafin su san wannan al'amarin aka kawo ta asibiti. Komai ya rikice ne kawai Ma'u. Dan ita kanta tantin da muka yi waya ban iya gaya mata wani abu ba. Tunda har yanzu ma babu wanda ya gama sanin abin da ake ciki. Manaya ta ce min sun san dai an tafi da ita kilishin wajen 'yan sanda daga asibitin, shi kuma an kwantar da shi. Anti Ma'u ta gyaɗa kanta. Irin wannan dama ai sai an kwana biyu ake sanin me ake ciki, tunda su kansu yanzu hankalinsu ba a jikinsu yake ba. Ami ta ce duk sun taho ma. Har da ‘yarta ɗaya Samira. Sauran ne dai suke can gida tare da wasu ‘yan uwansu, don mama Rabin da na haɗu da ita, Ta ce gidan ya zama kamar makoki daga safiya zuwa yau. Allah ya kyauta. Ni wallahi ban yi mamaki ba amma. A wannan zamanin jama'a da suke da fuska biyu wajen cutar al'umma suna da yawa. Kuma ba ma sai a wani babban abu ba. Wani ko ba zai samu komai ba, idan ya nuna baya ƙaunar ka a bayan idonka zai ji daɗi. Kawai dai ita nata yayi yawa ne. Cuta da kuma zalunta ciki tafi ƙarfin tunanin mutane ire-irenta da yawa. Amma ta yi shiru kafin ta ce zancen babu daɗin ji Ma'u. Iya wanda ya fito a yanzu kaɗai, balle kuma abin da zai fito daga baya. ‘Yan uwanta ma wasu duk ba su yarda ba. Abin ne kamar a mafarki, kamar labari. Sai dai addu'a kawai. Allah ya kyauta. Allah ya ba su haƙurin ɗaukar hakan ya bi musu haƙƙinsu. Sai a gode wa Allah ma, don wataƙila da lokaci ya ja, za ta iya aikata fiye da wanda ta yi a baya. Wannan haka yake, don al'amarin ya fi ƙarfin tunaninki. Allah ya ba ta fikira da kuma dabara da ta bari shaiɗan ya karɓi linzaminsu. Ƙwalla ta cika idanun Amina a lokacin tana hana mata gani baki ɗaya, sannan tunaninta ya cilla kan maganganunsu. Tana son fahimtar da kanta abin da bata gane ba. Su waye suka yi hatsari? Wanda take nufin an ka asibiti Ma'aruf ne? Abin da su Munaya suke son gaya mata kenan? Abin da ta kasa tsaya ta ji kenan? An kama wani? Hajiya Kilishi ce? To ta yaya hatsarin ya faru? Kuma ya zo ƙarshe kenan? A wani hali su Samira suke ciki? Baffa, sauran mutanen gida, Ma'aruf ma. Waɗannan tambayoyin su suka yi ta haskawa a cikin kanta. Har lokacin da ta ji Amma ta ce bari na sake leƙa can inda aka kwantar da shi na ji me ake ciki. Dama jiran ƙarasowar ku nake, kar a bata ita kaɗai. Ta faɗi hakan, sannan ta miƙe tsaye ta juya kan wata kujera daga can jikin bango ta ajiye yarinyar. Amina bata ga sanda ta fita ba, ta dai ji ƙarar rufewar ƙofa da kuma muryar Anti Ma'u bayan nan, tana wasu tanta kwatance da suka kira ta a waya. Da haka bata buɗe idanunta ba, sai a daidai lokacin da ta kai ƙarshen wayar, wanda hakan yasa tana buɗe idon ta kula da ita. Alhamdulillah, Amina kin tashi? Sannu, ta faɗa kai tsaye tana ƙarasowa gaban gadon. Sannu Amina, sannu. Ta sake faɗi tana riƙe hannunta, wanda ba a saka mata allurar drip ɗin da take ji a jikinta ba. Sai ta yi ƙoƙarin miƙewa a hankali tana kama hannun Anti Ma'un sosai. Sannu, ta ƙara faɗi tana riƙe ta. Bakinta a rabe yake kaɗan, amma bata ce komai ba. Wani abu ya wuce ta maƙogaranta tana ƙoƙarin gyara zamanta. Bari in zubo miki abinci ki fara ci. Kya ɗan ji ƙarfin jikinki. Anti Ma'u ta sake faɗi tana ƙoƙarin juyawa. Sai ta yi saurin kamo hannunta da sauri tana kallonta. Anti me ya faru? Su waye suka yi hatsari? Muryarta ta fito a bushe kamar yadda leɓanta yake. Anti Ma'u ta girgiza kanta. Bari ki fara cin wani abu tukuna Amina. Anti dan Allah, ta katse ta ta ma kafin ta ƙarasa. Tana jin yadda wani abu kamar ƙwalla na ƙoƙarin cika idanunta yayin da bugun zuciyarta ke dokawa ta yadda ba ta tunanin ko yawu zai iya wucewa maƙogaron nata. Sai kawai Anti Ma'u ta dawo ta zauna a gefen gadon ba tare da ta saki hannunta ba. Sannan tana kallonta sosai ta ce Ma'aruf ne ya hatsari tare da Hajiya Kilishi Amina. Amma ba wani abu ba ne ya same shi. Jikin nashi da sauƙi. Kar ki ɗaga hankalinki, sun ce babu abin da ya same shi. Ki samu ki ci wani abu yanzu. Amma ta ce za a iya sallamar ki a yau, sai mu je ki gan shi. Abin da ta faɗa mata kenan, abin da ta ruɗa ta da shi, har ta kwantar da hankalinta ta iya cin wani abu a cikin abincin da ta kawo, ba tare da ta san cewa babu gaskiya ko ɗaya a cikin duk abin da ta faɗa ba. Dan bayan Amma ta dawo, har kuma an kira likita ya sallame ta. Tun daga hanyar zuwa wajen ta fahimci cewa al'amarin ya fi ƙarfin yadda ta lissafa shi. Babu kowa a wajen lokacin da suka isa. Su Hajiya Maimuna da ɗimbin jama'a da suka taru a wajen lokacin da aka kawo shi duk sun koma gida. Can gidan da a yanzu ya koma kamar gidan zaman makoki saboda tashin hankalin da ya wanzu a cikinsu. Don haka ita kaɗai aka bari ta shiga wajen yayin da su Amma suka tsaya daga waje. Kuma Amman ce ma ta ɗan yi mata bayanin abin da ya same ta da ta ji daga wajen Hajiya Maimuna lokacin da ta zo ta same su. Likitoci sun ce bugun zuciyarsa baya tafiya daidai, sannan ya farka sau biyu, amma duk ba a hayyacinsa yake ba. Sannan bayan haka numfashinsa ma baya iya fita daidai. Wato yana fama da respiratory insufficiency. Bata san tsawon mintunan da ta shafe a wajen a tsaye ba. Ta san dai kawai lokaci mai tsawo ya tafi. Zuciyarta na ta sake-sake da tunanin ayyana halin da Ma'aruf ɗin ko kuma sauran ahalin gidan nasa ke ciki. Kafin wata nurse ta gaya mata cewar su Amma da ke waje suna jiranta. Ƙafafunta suka ɗauke ta zuwa waje. Dogon kwaridan asibitin inda ta basa a zaune. Dogon hijabi ne a jikinta na Maryam, wanda baba ya dawo daga baya ya kawo mata. Ta fita daidai lokacin da su Amman ke gaisa da Ishak da kuma Abdurrahim wanda suka ƙaraso a lokacin. Kuma kallon Ishak ɗin kawai tai ta ji ƙwalla ta cika idanunta. Da haka kanta a sunkuye ta ƙaraso gare su, sanda suka shiga gaishe ta da jiki.
Da shi Abdulrahim ɗin da hannu kawai ya ɗago mata. Ta share hawayenta da bayan hannu, sanda Amma ke gaya musu cewar ta kira Sajiya Maimuna babu wanda ya ɗaga. Idan ya je ya gaya musu cewar za ta tafi da ita gida zuwa jibi don ta ƙara jin daɗin jikinta, tunda Hamida ma na can tare da su Maryam. Ishaq ɗin ya amsa, amma ko daga muryarsa kaɗai Amina ta san cewa har yanzu ba a hayyacinsa yake sosai ba. Tashin hankalin da shi da kuma zagayen al'umma da ke gefensa ke ciki ya isa ya sa shi a kowane irin hali. Kowane irin hali da mutum guda ɗaya ya yi sanadinsa ga tarin mutanen da a yanzu ita kanta bata san adadinsu ba. Kilishi. Eh, dole ma Ma'aruf ya so su mutuwar kaskoshi da Hajiya Kilishi. Don duk wani abu mai ma'anar cin amana ta aiwatar da shi a gare shi. Tabɗi, dama komai nisan jifa aiwatar na ƙasa zai dawo. Allah dai ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.